Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ke bin mamaci bakin kabari abu uku ne, sai biyu su dawo su bar ɗaya. Ice kai ne kake da abokai da kuka shaƙu da su guda uku, sai aka kai ka ƙara kotu, sai aka ce ka je ka nemo abokanka guda uku. Alƙali ya ce zan maka adalci, ba zan ƙara maka mummuna ba ko ba zan rage maka kyakkyawa ba, kuma abin da kai komai ƙanƙantansa na alheri ko na sharri shi za ka gani. Amma abokan can naka guda uku ka taho da su cikin kotun nan su zo su ba da shaida a kanka. Sai ka samu abokin farko, ka ce ya kai babban abokina da muka rayu tare shekara da shekaru, don Allah ina so ka zo kotu ka ba da shaida a kaina. Sai abokin ya ce kai bawan Allah, ni fa daga nan ba inda zani, iya nan ɗin nan nan zan tsaya. Ya ce yanzu kai duk rayuwar da muka yi da kai ba za ka taimake ni ka je kotu ka ba da shaida kana bai? Ce ba za ni ba, nan zan tsaya. Yace to na gode, ya tafi. Ya je wajen aboki na biyu, aboki na, don Allah ku je za an kai ni kotu, ina son ka zo ka ba da shaida a kaina kuma za a karɓi shaidarka. Ya ce za mu je bakin kotun amma ba zan shiga ba. To me amfanin zuwa ka? Ya ce iya inda zan iya zuwa kenan, zan je bakin kotu amma ba zan shiga ba. Sai abokinka na uku ya ce, ka ce masa da Allah ka taimake ni, za a yi min shari'a a kotu, ina son ka zo ka tsaya ka ba da shaida. Sai ce mu je, zan je kotun kuma zan shiga kuma zan tsaya kuma zan ba da shaida a kanka. A cikin abokan nan naka uku wanne ne ya fi muhimmanci? Wanda ya ce ba za shi ko ina ba, da wanda ya ce za shi bakin kotu ya tsaya, ko kuwa wanda ya ce zai shiga har cikin kotu a yi shari'a da shi? To bari ku ji su. Abokin farko da ya ce ba inda za shi shine dukiya. Idan mutum ya mutu, dukiyarsa ina take zuwa? In za a tafi da shi kabari, duk wani abu mai tsada a jikinsa sai an cire shi. A cire zobe, a cire links, cire riguna, cire huluna, cire komai. Duk wani abu mai tsada cire shi ake tas a ajiye. Yan sunansa kayan magada. Kaga dukiya kenan ba ta bin mutum ko ina, nan za ta tsaya. Zo wani da ya rasu, ɗakuna takwas a cikin gidansa. Ɗaki na farko na takalma ne, takalmi ne sabo da tsoho da na da da na yanzu, an cika shi fadda takalma. Ɗaki na biyu agoguna ne masu tsada, na waje, na gida, na gasu nan tili agoguna ne. Ɗaki na uku huluna ne, ga su nan kala-kala, sai a siyo 100 ba a sa uku ba, a sake siyo 100 ba a sa biyar ba, sake siyo 100 ba a sa 10 ba. Ɗaki guda. Ɗaki guda kuma na kaya ne, kayan sawa, sababbi da tsofaffi da ɗinkakku da wanda ba ɗinka ba, ga su nan maki. Ga kuma ɗaki na links links, ga su nan an jejjera su, an jejjera su. Ga na turarurruka, turare kala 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 kala, ga sunan. Ga kuma wani ɗakin nan shi kuma ajiya ne na takaddu na wancan fili, na wancan gida, na wancan unguwa, na wancan guri, na wancan guri, na wancan guri. Takaddu ne kawai da fayil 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 ga su. Da an basu. To wannan shine abokin farko da baya rakiya. Aboki na biyu wanda ya ce ya yarda a je bakin kabari amma ba zai shiga ba, iyali da 'ya'ya da masoya. Ko? Ba su ke rakiya bakin kotu ba, ai kotun shine kabari. To za su yi rakiya bakin kotu, ko aka je sai dakata, ‘'ya'yanka ba za su shiga abin ne ku tare ba, matanka ba za su shiga abin ne ka tare ba, abokanka ba za su yadda abin ne ku tare ba. Kowa daga nan zai tsaya yana cewa a ƙara zurfi, a ƙara can. Wani ma shi zai karɓi tebur, masoyi ne kuma zuba ƙasar ta soyayya ce. A ci ungo tebur kai ma zuba, yana ɗiban ƙasa yana juye ma aka, yana ɗiban ƙasa yana juye ma aka. Aboki na uku shine aiki. To kuma aikin shine ba a kyautata masa, shine ba a sanyi. Aiki, aiki, aiki. Wannan aikin da Allah ya ce wal asr Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce na rantse da zamani, duk kun taɓe sai wanda yake abu huɗu: imani, aiki na gari, wasiya da bin gaskiya, wasiya da haƙuri. To imanin nan da aikin nan da wasiyan nan a yi gaskiya da wasiyar juna ɗin nan a yi haƙuri, su ne suka gagara. Kuma Allah ya ce in dai baka zo da hudun nan ba, to ka taɓe. In dai baka da imani, ka taɓe. In baka da aiki na ƙwarai, ka taɓe. In baka yi wasiya da bin gaskiya ba, ma'ana ka faɗi gaskiya, ka tsaya kan gaskiya, ka karantar da gaskiya, ka so gaskiya, ka taimaka a yaɗa gaskiya, ka taimaka a kafa gaskiya, a yi haƙuri da juna. Zaman nan namu sai haƙuri. In ba haƙuri, ba za ka iya haƙuri da iyayenka ba, ba ka iya haƙuri da matanka ba, ka iya haƙuri da iyayenka ba, ka iya haƙuri da masoyanka ba, ka iya maƙiyanka ba. Haƙuri shine maganin komai. Shi yasa da Allah ya dinga ba wa annabi haƙuri sallallahu alaihi wasallama, ana ƙirga guraren a cikin Alƙur'ani, sai da aka ga guri 19 Allah yana cewa annabi ya haƙuri. Wasbir ala ma yaqulun, wasbir li hukmi rabbika, wasbir fa innaka bi ayuna, wasbir sabaran jamila, wasbir wa ma sabaruka illa billah, wasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli, wasbir, wasbir, wasbir. Allah ya tunga annabi ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Saboda ba zai yi kai addini ba, kai malanta ba, kai kuɗi ba, kai mulki ba, kai shugabanci ba, baka da haƙuri.